Yadda maza ke saduwa da matansu ta ɗuwawu, wato dubura. Yanzu ba kaman da ba ne, komai ya canza. Rayuwa ta canza, sabon abu sai ƙara canzawa yake. Za ka ga namiji saboda tsabar iskanci yana saduwa da matan shi ta dubura. Don haka akwai wani bidiyo na yadda suke yi wanda za mu ɗora muku ba da jimawa ba. Don haka ga duk mai son wannan bidiyo sai ya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora wannan bidiyo. Yanzu mata ba su damu ba. Yanzu mata ba su damu ba. Za ka ga suna ba mazajensu haɗin kai ta gurin aikata alfasha. Za ka ga wata ta ce in dai mijinta yana so, ko ta ina ne ma barin shi za ta yi. Shi yasa wata saboda irin sanda take ma mijin nata sai ta bari yana lalata da ita ta dubura maimakon ya yi amfani da ita ta gaba. Wanda hakan bai dace ba kuma ya saɓa ma addinin Islama. Wannan abu ne wanda idan mijinki ya fara ya kamata ki kai shi ƙara wajen iyayenki domin a samu a zauna a tattauna akan wannan lamarin. Saboda shi sakaran banza ya je yana amfani da ke ta baya a matsayin saduwar aure. Alhalin ya san wannan abu bai kamata ba kuma haramun ne a addinin Musulunci. Shi yasa the simplest way, idan mijinki ya nema ya yi haka da ke, sai ki faɗa masa gaskiya akan irin waɗannan abubuwan, kan cewa kalan wannan abu bai dace ba kuma ya saɓa ma shari'a. Don haka ga ta inda ya kamata ya yi amfani da ke ba wai ta baya ba. Wasu kuma matayen sun san da haka, amma saboda irin son da suke ma mazajensu yasa ba za su iya hana su ba. Sai dai ki bar shi ya yi ta lalata da ke ta baya a maimakon ta gaba. Don haka muna kira ga 'yan uwa, don Allah a kiyaye, wannan ba abu ba ne mai kyau. Shi yasa muka yi tsokaci a kan shi saboda sauran 'yan uwa su kiyaye. Don haka ga duk mai son ƙarin bayani akan wannan bidiyo sai ya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Da ƙarshe muna roƙonku da ku tura wa 'yan uwa zuwa ga sauran group group WhatsApp da Facebook da sauran social media. Mun gode.